Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Mu Tattauna. Shirin da gidan TV da rediyo na Salinga Online suke kawo muku. Wanda a yau ne Mariya Alhassan Adam na shirya kuma zan gabatar. Maudu'in mu na yau, ko abin da za mu tattauna a kai, shine haƙƙin ƴaƴaye akan iyayensu. A tare da ni akwai wani malami kuma uba. Za ku ji sunan shi daga bakin shi. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam, sunanka?
Sunana Umar Ibrahim, mazaunin garin Hayar Gasa. Ina miƙa sallama zuwa ga masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ka ji maudu'in mu. Abin da isa za mu tattauna akan wannan maudu'i da yake na tarbiyya shine gaskiya tarbiyya abu ce muhimmiya a cikin al'umma. Saboda duk lokacin da aka rasa tarbiyya, to mutane za ka ga sun koma suna rayuwa irin rayuwa ta dabbobi. Musamman yanzu kaga irin abubuwan da suke faruwa na irin fasa shagunan mutane, tare motoci, ana kwashe abinci. To ni ina ganin idan akwai tarbiyya, ko kuma in ce wanda yake da tarbiyya, ba zai yi wannan aikin ba. Sannan haka nan kafin a kai ga hakan ma, tun daga kan ƙananun yara za ka ga an saki 'ya'ya ga su nan. Idan ka je makarantu ka duba, sai ka ga yawanci musamman iyaye maza, ba wai zan yi son kai ba, sun saki 'ya'yan haka nan sakaka. In an kai su makarantar ba a iya biya musu kuɗin makaranta, za ka ga iyaye mata suke ta wahalhalu su faɗi tashin da za su biya musu. Wa'yansu kuma idan iyaye matan ma ba su da yanda za su, ga 'ya'yan an sake su ga su suna ta garari. Daga ƙarshe za ka ga 'ya'yan su suke nema ma kansu mafita, kowace irin sana'a suka samu sai su yi, ko kuma kowane irin mutum ya zo da mutum nagari da ba nagari ba ya nuna musu ga mafita, za su bi shi. To shi ne nake ganin, malam, su 'ya'yan nan ba su da haƙƙi ne akan iyayensu?
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Wannan maudu'i ne mai mahimmanci, kuma musamman a halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu muna buƙatan tattaunawa sosai akan wannan maudu'i, musamman mu mazauna arewa. Muna fuskantar matsaloli masu ɗimbin yawa na sakin yara, babu kula da tarbiyyarsu, babu kula da abin da ya shafi inganta ruhinsu. Kawai da yawa daga cikin iyaye sukan ɗauka kawai tunda sun kawo abin da za a ci, abin da za a sha, shi kenan. Wasu ma abin da za a ci a sha ɗin shi ma yakan gagare su.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka za ga akan bar wa iyaye mata ma'ana komai da komai wanda ya shafi yara. Uba sai nuna ko in kula. To mafiya yawa akan samu wannan matsaloli. Shi yasa Abdullahi bin Umar a wani maganan sai kan ce innal walida mas'ulun anil walad, cewa lallai shi uba abin tambaya ne, za a tambaye shi dangane da ɗa. Saboda haka idan aka ce uba a nan, ya haɗa ita kanta uwa ta shiga ciki. Saboda haka aka ce uba domin ita uwa ita mataimakiya ce ga uba. To shi uba shine shugaba a gida. Saboda haka abin a tambaye shi ne akan ɗa. Sannan wa innal walad mas'ulun anil walid, sannan shi ma ɗa za a tambaye shi dangane da uba. Ma'ana za a tambaye dangane da iyayensa duka guda biyu. Ya'ani fil adab wal bir, ma'ana a cikin abin da ya shafi ladabi da kuma abin da ya shafi ayyukan ɗa'a. Saboda haka za a tambayi uba, za a tambayi ɗa. To da yawa daga cikin iyaye sukan ɗauka cewa su suna da haƙƙi akan ‘ya'yayensu, kuma suna buƙatan dole ‘ya'yan nan su ba su haƙƙoƙinsu. Amma kuma ta ɗaya ɓangaren ba sa, on the other way round, ba sa kallon cewa ai ‘ya'yan ma suna da nasu haƙƙoƙi wanda shari'a ta sanya musu, wanda kuma za a tambaye su ran tashi kiyama akan wannan tarbiyya, saboda su ‘ya'yaye amana ne akan iyaye. Ba wai Allah subhanahu wataala ya ba su shi kenan haka kurum ba, ba tare da akwai abin da ake buƙata gare su na su kula na haƙƙoƙi na yaya ba. Saboda haka yaya suna da haƙƙoƙi wanda ya kamata a kula da su. To haƙƙi na farko Wanda kuma shine mafi mahimmanci, wanda kuma shine yake ba da damar da uba zai sauke sauran haƙoƙin, shine da farko a karan kansa shi uba ya zama mutumin kirki, ya zama mutum mai tarbiyya, ya zama mutum mai imani, mutum wanda yake nagari. A matsayin uba na uba yana da kyau ya zama mai tarbiyya, ya zama wanda ya san abin da ya kamata. Saboda haka shi yasa malamai magabata suke cewa shi uba abu na farko da ya kamata ya kula da shi shine dole ne ya yi tanaji tun kafin ya yi aure, a karan kansa ya yi guzuri na ayyukan ɗa'a. Saboda haka dole ne ya zama mutumin kirki, sannan ya nema wace ce abokiyar zaman shi wacce zai zauna da ita, ita ma ta zama mutum mai kirki. Dole ne ya nema wa ‘ya'yansa uwa ta gari bayan shi ya zama nagari, domin dole shi ya zama nagari. In ya zama nagari zai samu ma ‘ya'yansa uwa ta gari. Saboda haka idan ya nema ‘ya'ya uwa ta gari, ita za ta taimaka wa uba lokacin da bai nan wajen tarbiyyar ‘ya'ya, saboda ita tafi ba da gudunmawa mafi tsoka na tarbiyyar ‘ya'ya. To saboda haka ita kanta uwar, lokacin da uba ya zo, ita ma haƙƙi ne ta tantance wannan uba ɗin nagari ne ko ba nagari ba. Ba kamar yadda yanzu za ga a hankulan mutane yakan karkata zuwa ga abin duniya kawai shi suke kallo. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu. Idan wanda ya zo yana neman ƴarku, kun yadda da addininsa da ɗabi'unsa, annabi ya ce to ku aura masa. Wa illa, ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan kuma ba ku yi haka ba, to lallai fitina za ta kasance a bayan ƙasa da kuma ɓanna mai yawa. Kuma shine muke gani a yanzu a zamanin yanzu. Saboda haka dole ne iyaye su yi tunanin cewa ni in zama mutumin kirki, sannan kuma abokin zama na ya zama mutumin kirki. To ta haka ne idan kuka samu 'ya'yan, domin tarbiyya yana yiwuwa yakan zo da sauƙi idan kun zama mutanen kirki. Domin 'ya'yaye idan suka taso suna alfahari da irin abin da suka ga iyayensu suna yi. Yanzu duk ɗan da ya taso ji uwar shi tana zagi, to shi ma zai koya, zai ɗauka abin kirki ne. To hakan nan uba idan yana wani abin da bai dace ba, ko da ɓoye yake, wannan abin tun da yana da alaƙa da jini, to sai ya bi 'ya'yan. Saboda haka 'ya'yan wata ran sai an ga suna wannan abu ko da ba su taɓa ganin babansu yana yi ba. To shi yasa yake da kyau iyaye a karan kansu su zama mutanen kirki, su yi tanaji, domin suna so su samar da zuri'a mai kyau. To saboda haka dole ya zanto cewa shi uba idan ya samo mace ta gari bayan ya zama na kirki, to zai taimaka masa wajen lokacin da bai nan za ta kula yadda ya kamata wajen tarbiyyar 'ya'ya. Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, ya ce ma min mauludin illa yuladu ala fitra. Babu wani abun haihuwa face a asalinsa ana haihuwarsa ne akan tsari na addinin musulunci, tsari na hanya ingantacce. Sai ya ce fa abawahu yuhawwidanuhu aw yunassiranuhu aw yumajjisanuhu. Saboda haka iyaye ne suke da tasiri na canza yayaye akan asalin yadda aka halicce su, sai su mai da su su zama ko dai Yahudawa, ko kuma su mai da su su zama Nasara, ko kuma su zama Majusawa. To saboda haka wannan ke nuna cewa ashe iyaye suna da tasiri a rayuwar 'ya'yansu. Saboda haka asali 'ya'yaye ana haihuwansu ne akan tsari na addini, kuma addini na gaskiya. To saboda haka shi yasa idan 'ya'yaye wayanda ba musulmi ba suka haife suna ƙananu, idan suka mutu suke tafiya aljanna, saboda a lokacin ba su riga sun mallaki hankalinsu ba, ba su kai munzulin da ake iya rubuta musu laifi da kuma rashin laifi ba. Kuma a asali da sun samu iyayen suna addinin musulunci nan za su bi. To saboda haka ashe kenan ya kamata iyaye da farko su zama mutanen kirki. Wannan hadisin na nuna mana tasirin iyaye, cewa idan iyaye suka zama mutanen banza, to haka 'ya'yansu za su tasirantu da wannan ɗabi'un nasu. To shi yasa idan ɗa, shi uba, ko da ya zama mutumin kirki, ya je auro 'yar tasha, to kaga 'ya'yayen dole wasu za su bi uwarsu, saboda tasirin wannan nono da suke sha yana tasirantuwa a rayuwarsu. To saboda haka yasa zaka ga yaro sai ya taso, sai kayi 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 abu sai gagare ka.
Saboda ita uwar ta yi kuskure wurin ka zaɓo wace irin uwa ya kamata ka zauna da ita.
Gaskiya kuma daman wannan ɓangaren maza suna kuskure sosai gurin zaɓen iya wannan mata, sai su zaɓi kyau. Inda su kuma maza sai su zaɓi kyau su maza, inda su kuma matan suke zaɓen kuɗi. To gaskiya ana samun
To kun gani kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa yake cewa wa fitnatu hadhihi al-umma al-mal. Yace fitinar al'umma ta da Allah ya jarabce su da ita shine dukiya. To saboda haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Yace li jamaliha, ana aurenta dan kyawunta. Yace wa bi hasabiha, ana aurenta dan nasabarta. Sai ya ce abin nan, sai yake cewa wa bidiniha, ana aurenta saboda addininta. Sannan kuma ana auren mace dan ainihin wato abin nan, ana aurenta dan dukiyarta ko dan Kyanta ko dan nasabarta ko dan halinta.
Kyanta. ko Wannan addini.
To saboda addininta kenan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ta fa alayka bi zati din. To ina baka umarni, ina baka shawara cewa to lalle ka riƙi ma'abociya addini. Yace taribat yadaka, hannunka zai yi riba. Kaga wannan abin da hadisin ke nunawa a ɗabi'ance, a ɗabi'a ɗan adam, to yakan kalli kyau wani. Wani yana kallon dukiya, wani yana kallon kyawu, wani yana kallon ina ta fito na sabata. To amma ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi bayanin cewa wani yana kallon addini, sai ce to alayka bi zati din. Cewa ka dubi ma'abociya addini, ta riba ce daka. Domin shi dukiya yakan gushe. Ko da ka samu dukiya, akan wayi gari ya zanto cewa ba wannan dukiya. Kuma ko da akwai dukiyan, idan ba ɗabi'u masu kyau, ba addini, to wannan dukiyan bai da wani amfani, bai da tasiri.
Sosai kuwa.
Saboda haka idan ka kalli dukiya sai ka ajiye addini, to dole a samu fitina, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To saboda haka dole iyaye su kula da wannan ɓangaren. Idan za ka yi aure, to ka duba cewa wace irin uwa za ka auro. Sannan ita ma uwar ta kalli wani irin miji za ta auro, domin muna son mu fitar da zuri'a mai kyau. Muna so ya musu zama mutanen kirki. To ashe dole sai mun zama mutanen kirki, dole sai mun shirya, mun kintsa. Kuma wajen neman auren ma sai mun kauce wa saba ma Allah, mun kauce wa son zuciya, mu kauce wa saba ma Allah a ciki.
Gaskiya ne.
To sai a samu damar fitar da zuri'a ba. Sannan dole kuma mu kalli ɓangaren abin da ya shafi lokacin da yaro ya fara tasowa. Tun daga lokacin da aka haife shi, yana daga cikin haƙƙinsa shine a nema masa suna mai kyau ingantacce. Ba wai kawai suna don ka ji suna ana sa suna na yayi, baka san me ma'anar sunan ba, kawai shikenan sai a makala wa yaro.
Sunayen littattafan Hausa wanda ake ta ji sai a ta faɗa ma 'ya'yaye.
To dole ka kalli cewa wani irin suna ya dace in sa wa ɗana. Sai ka zaɓo sunan mutanen kirki magabata na ƙwarai, ko cikin annabawan Allah, ko cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko cikin magabata tabi'ai. Akwai sunaye masu kyau, masu ma'ana, masu daɗi, sai ka sa wa ɗanka. Kamar yadda Bahaushe yake cewa suna linzami. Saboda haka idan ka sa wa ɗanka suna mai kyau, to yana bin sa, yana tasiri a rayuwansa. So haka wani lokaci za ga ma idan mutane suka zo barka, ai zaka ji ana cewa Allah ya sa yayi koyi da mai suna.
Ƙwarai da gaske.
Kaga za a masa addu'a. Kuma an ka sa wa ɗa suna, ko ba a yi addu'a ba, addu'a kai. Saboda in ka ɗauki mummunan suna ka sa wa ɗanka, kamar ka ce ta so zama shi ma irin wancan ɗin ne. Saboda haka dole mutum ya kula ya sa wa ɗanshi suna mai kyau. Yana daga cikin haƙƙin yaro ka sa mai suna mai kyau. Sannan kuma lokacin da yaron nan ya fara buɗe baki, ya fara magana, abu na farko da yake haƙƙinsa shine haƙƙin addini. To ka fara tarbiyyantar da shi ta yadda zai iya furta sunan Allah. Tun bai san waye Allah bai iya kiran sunan Allah kafin kira uba da baba da mama. Saboda wannan zai sa yaro in yana tasowa zai fara gane cewa to ashe Allah yana sama da kowa.
To ai kuwa malam, akasarin gidajen mu kam yanzu da baba ake farawa ko da mama, musamman ma dai mama.
To, ka gani?
Zaka ga yaro da mama yake fara buɗe baki.
Ka Yawwa, to kaga dole a tarbiyyantar da yaro tun ya fara buɗe baki. Lokacin da ya fara magana ba ta fitowa da kyau, to ya fara kiran sunan Allah kai tsaye. In ya fara kiran sunan Allah, Daga baya sai fara kira sunan baba, mama. To wannan zai sa yaron ya taso zai fara ƙoƙarin ya fahimci waye Allah nan. To saboda haka akwai buƙatan a tarbiyyantar da yaro ta haka ya gane waye Allah, kuma ya gano abin da ya dace da shi na tarbiyya, na ɗabi'u, na ainihin wato ayyukan ɗa'a, na ladabi, a koya masa. Sannan lokacin da yaro ya fara girma, akwai munzulin da zai fita, zai graduating daga makaranta na gida, wanda yake uwa ta ba da kaso mafi tsoka a nan wurin. To makarantar da zaka kai ɗanka, to dole ne ka kula wace irin makaranta ce. Yanzu musamman makaranta na boko, zaka ga wasu kan kai ɗansu ne, su babba abin da ke burge su yaron ya iya turanci kawai, ba sa kallon wace irin makaranta ne.
Ƙwarai da gaske.
To haka wani zai ɗauki ɗansa ya kai makarantar missionaries, kaga dole a koya mai wasu tarbiyya daban. Sannan aƙida ma za a cusa masa aƙidar da ba mai kyau ba, kuma shi bai da wayo, zai taso yana ganin wannan abun mai kyau ne. Kuma ga wani abu wanda muka taso da shi, za ga musamman gidaje da zaka ga uba ya fita aiki, uwa ta fita aiki, to sai a ɗauki yaro tun yana a halin reno, sai a kai shi makaranta. In aka kai shi wannan makarantan, sai a bar shi da wasu mata wanda za su kula da shi. Wayannan matan masu tarbiyya ne, ba su da tarbiyya, duk ba bincike. So haka nan ba zai dinga koyo wasu halayya da wasu ɗabi'u, sai a riƙa ganin bakin ɗabi'u da tare da yaro.
Gaskiya ne malam, da kace haka sai ya tunata min akwai wata makaranta ita ma da aka samu haka, irin nannies ɗin nan ne. To ɗaya daga cikin su in ta tashi zagi guntun guntun haka zaka ji tana yi wa yaran. To gaskiya na cikin daga dalilan da isa kawai mai makaranta ya ce a ya sallame ta, wannan ai za ta ɓata yara
To ka gani, kaga za ta koya ma yara abin da ba shi ba ne. To shi yasa za ka ga wayanda suka yi going to abin nan ɓangaren education, za ga ko mutum ba musulmi ba ne, in dai educationist ne, to yana daga cikin abubuwan da za a riƙa gaya muku shine a matsayin ku na malamai, ku kuna ba da tarbiyya ne. To kada mutum yana wannan field ɗin a ce ya zama mutumin banza. Shigar da za ka yi ma sai an nuna maka cewa bai dace ba ka yi shigan da bai dace ba, saboda 'ya'yan da kake koyarwa suna matsayin kamar 'ya'yanka ne. Ko yanzu ku ana kiran ku ainihin wato abin nan, ma'ana ku parent ne, ma'ana madadin iyaye ne. To saboda haka ku academic parent ne. So haka a matsayin ku na academic parent, kuna koya ma yara tarbiyya, kuna koya musu abin da ya dace. To kuma suna ganin ɗabi'unku, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan tarbiyya. To saboda haka dole sai kana kula ya suke ta'ammulinsu. Sannan akwai tarbiyya da suke samu a kafafen labarai, irin kaman abin su TV da sauransu, irin fina-finai.
sada Social media.
Yawa, social media da sauransu. Za ka ga saboda irin fina-finan da ake kallo, idan ka saki yaranka su yi ta kallon fina-finai, ka baka kula da wani irin fim suke kallo, kuma me suke koya cikin fina-finan, da wani darussa suke ɗauka. To wannan yana daga cikin abin da ke mai da wasu yara sai kaga sun zama 'yan tasha, saboda suna kallo a fim ne ana wannan tashancin, sai su koya. To kuma kai baka kula, kai kawai wani lokaci ma za ga wani uban tare da shi ake zama a kallon, kuma baya an karar da su ya nuna musu cewa kada ku ɗauki ɗabi'a kaza da kuka gani, kaza ɗin nan ba abu ba ne mai kyau. Abu kaza shi ya kamata, abu kaza shi ya kamata, su riƙa ganewa.
Akwai wani wata da take ba da labari malam. Wani fim ne na ina ga irin na yan kamar yan Turkiya ɗin nan ne da suke wani fim da aka yi ta yayin shi, fim ɗin wata Zaira. To akwai tauraron cikin fim ɗin suna ce mai Omer. Ta ce kawai sai yaron ta faɗi yake yi, "Ina ma ni ne Omer," saboda yanda ya tasirantu da abun. Shi wannan tauraron cikin fim ɗin ya burge shi kenan, har yake jin ina ma shi ne.
To ka gani, yanzu ka duba irin harkoki na kallon ƙwallo, misali harkan kallon ƙwallo yanzu yanda ya zama yana da tasiri cikin zukatan matasa. Yanzu wani yaron raba shi da kallon ƙwallo, to ka ba kanka ɗanyen aiki, babban aiki ka ɗaukan ma kanka, ka ce za ka raba shi da wannan kallon ƙwallon. Kuma tasirin abun yasa za ka ga wasu sukan ɗauki sunan wasu 'yan ƙwallo wanda ba musulmai ba su sa kansu. To kaga sanya wa kanka laƙabi mara kyau, suna wanda yake na mutumin banza, sai mutum sai ya sa wa kanshi ana kiran shi da wannan sunan, kuma yana jin daɗi. To wannan abun sai kuma iyaye suna ji ana kiran shi da shi sai su ƙyale.
To wannan abin haka za ta tafiya, kuma sai ya tasirantu da ɗabi'u irin na wancan ɗin. To saboda haka shi yasa yana da kyau iyaye su kula. Ɗanka duk yanda ya kai ga girma, akwai abubuwan da sun sauka a kanka na haƙoƙinsa wanda shi zai ɗaukan wasu abubuwa ya tsaya da kansa. Akwai abubuwan da kuma suna nan. Yanzu kamar abin da ya shafi haƙƙi na ciyarwa. To kaga ciyarwa yana da lokacin da idan yaro ya mallaki hankalinsa, yana samun nashi na kanshi, to ya sauka daga kan uba. Amma lokacin da yake ƙarami, yake cikin rauni, to haƙƙi ne ka bashi ciyarwa. Saboda haka yanda ake sakin yara, za ga wasu kan haifi 'ya'ya kawai, abin da suke ɗauka kawai su haifa.
Kuma za ka ga
Shi ne sake su suna bara, suna yawace yawace.
Sana'a da za a
Yawa, ba koya musu sana'a ba. To kaga duk wannan yana kawo taɓarɓarewar tarbiyya cikin al'umma.
Wani ma da aka yi magana ya kai 'ya'ya ƙananu bara, cewa ya shi har gobe in ya haihu, in ma da daga yayewa za a karɓa a makarantar, zai kai ɗan shi bara.
To ka gani.
Malam, ka duba ka ga yadda almajiran nan yanzu suke, musamman a wannan halin da ake ciki na tsadar rayuwa, za su baka tausayi.
To ka gani, to wannan shine abin da ake cewa time bomb. Irin wannan yaran da ake haihuwa kawai sai a sake su, sai ga ƙananun yara suna bara kamar za su yi hawaye saboda yanayin da ake cikin na rayuwa. Gidaje da yawa su zagaya ba samu abinci.
Wallahi yanzu yaran za su mata ko ba kalar tausayi.
To ka gani, to da yawa daga cikin irin waɗannan ƴaƴaye ɗin, da iyaye za su ba da haƙƙin da ya rataya a kansu, su je su nemo, tunda yaran nan ƙananu ne, ba su kai munzalin da za su nema da kansu ba. Ku sauke wannan nauyi a kansu. A inda kuke, ku sa su a makaranta su yi karatu a nan, ba sai ka kai yaron ka nesa ba, ɗan ka nesa ba. Zai samu karatun addini, zai samu na boko a duk inda kake. Amma wani sai ya ɗauki ɗan sai ya wurga shi wani wuri, shi yana wani wuri, shi gani yake kamar ya Shi kenan.
Kuma ya kai shi kenan. Malamin nan ba wata ziyara, ba komai, ba aike.
Yanzu akwai yaron da na sani wanda ake ce sunan shi, asalin sunan shi Habibu, ya zo garin Zaria ya almajirci. Amma yau da gobe, yau da gobe, saboda tasirantuwa da abokai wayanda yake abota da su, wannan yaron ya fara nisa haddan Qur'ani, sai ya zo kawai ya tsunduma wurin shaye-shayen wiwi.
Subhanallah.
Yana shan wiwi, sai aka koma gayu suna suka sami suna Fako, ana ce Fako. To bawan Allah nan ana ce mai Habibu Fako. Kaga iyayen su sun turo shi da zumman cewa ya zo ya haddace Qur'ani, kuma ya yi nisa. Amma saboda irin sakin nan da ake yi, an saki yaro kawai tunda suna ga sun tura shi kenan, to sai haɗu da wasu gurɓatattun abokai, shikenan sai kama shashen wiwi.
To Allah ya sauke.
To
To malam, duka duka a nan muka ka ƙarshen shirin saboda ƙarancin lokaci. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na mu tattauna. A madadin Malam Umar wanda muka tattauna tare da shi, kuma kun ji yadda ya taɓo mana ɓangarori da dama na ɓangaren tarbiyya, kasancewarsa uba ne kuma malami mai bayar da tarbiyya. To a madadin ni da na gabatar muku da shirin, Mariya Alhassan Adam, sai wanda ya ɗauka mun shirin, Huzaifa Ibrahim, nake cewa mu tara a shiri na gaba.